Zuci. Fa idza staghna al-insan bima inda Allah, idan mutum ya wadatu da abin da yake wajen Allah, na wanda Allah Madaukakin Sarki ya bashi, amma fi aidin nas, daga barin abin da yake hannun mutane, aghna wallahu anin nas, Allah zai wadatar da shi daga mutane. Wa ja'alahu azizun nafs ba'idan anis su'al, ba'idan anis su'al, ya nisanta daga. Malam, kana da biliyan 10, ban tambaye ka naira 5 cewa ba da shinkafa a gidana ba, ka isa ka rena ni? Yanzu nan ba zan samu, ba zan zama mai izza a gaban ka ba? Azizun nafs. Tsakaninku da Allah malam, kowane ne ya shigo nan ya fi kowa kuɗi, an ba ruwanka da kuɗinsa, ya isa ya rena ka? Amma daga ranar da kasance ka cewa ka girmama shi saboda kuɗinsa, saboda wani abin da kake kwaɗayi ya baka, amma duk biliyan nawa mutum zai tara a duniya, in baka nuna mai kwaɗayinka ba, ka wadatu da wanda Allah ya baka, ka koma gidanka, in fiya wata ce ka sha, an ruwan rijiya ce ka sha, ka dai sha ruwa, ya isa ya zo ya rena ka? To ashe reni saboda neman abin da yake hannun mutane, ka nuna kwaɗayi. Wallahi duk inda ka samu wadatan zuci, wanda ya fi kowa kuɗi duniya, wallahi in ya ganka sai dai ku yi sallama, kowa ya kama hanyarsa. Ku yi salamu alaikum, musulmi yake ya ce maka wa alaikum salam, kowa shi yi gaba.
Wallahi sai dai ku
Wallahi bai iya kallon ka, bai iya baka control ya ce yi kaza, ko ya rena ka, ko ya shouting at you, saboda ka wadatu da abin da Allah Madaukakin Sarki ya baka. Wannan shine abin da ake kiran al'umma zuwa ga. Kada ku zama 'yan maula har wasu su rena ku. Haifan ku aka yi da mutunci.